Masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan su ne makaman da jami'an tsaron wannan ƙasa suka kama a can a yankin jihar Agadez a lokacin da ake ƙoƙarin shigowa da su cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a wannan rana da muke ciki ne gwamnan jihar Agadez ya je shi wannan guri domin ya ga wannan manya-manyan makamai da aka kama a cikin jiharsa ta Agadez. Kuma shi ma dai mai martaba sarkin Damagaram, wato Sultan kenan, shi ma ya je wannan guri domin dai ya ga wannan manya-manyan makamai da aka kama a wannan yanki na jihar Agadez. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan dai su ne makaman da aka kama a wannan yanki na jihar Agadez, wanda ya haɗa da manya-manyan bindigu da kuma ƙananan bindigu, sannan kuma da alburusai, wanda dukkaninsu aka kama su a lokacin da ake ƙoƙarin shigowa da su cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a yanzu haka dai su mutanen da aka kama wanda suke ƙoƙarin shigowa da wannan kaya, ko a ce wannan makamai cikin wannan ƙasa ta Nijar, a yanzu haka suna hannun jami'an tsaro, ana can ana ci gaba da faɗaɗa bincike. Kuma lokacin da shi gwamnan jihar Agadez ya je wannan guri, ya jinjina wa jami'an tsaro kuma ya yaba musu a dangane da wannan nasara da suka samu. Sannan kuma ya tabbatar musu da cewa da su yi dukkanin abin da za su yi domin tabbatar da cewa an gano wanda suke da sa hannu a dangane da shigo da wannan makamai. Kuma shi ma kansa mai martaba sarkin Damagaram, wato Sultan kenan, ya jinjina wa jami'an tsaron wannan jiha ta Agadez a bisa wannan gagarumar nasara da suka samu, wanda a cewarsa wannan makaman da an bari sun shigo cikin wannan ƙasa, ba a san ina za su je su ba, ba a san kuma hannun wanda miyagun mutane za su je ba, sannan kuma ba a san wace irin cutarwa za su yi wa al'ummar wannan ƙasa ta Nijar ba. To a wani abu dai da ya ɗaure mutane kai, wani abu da ya ɗaure mutane kai, ko kuma a ce wani abu da al'ummar wannan ƙasa suke ta tambayar kansu shine shi a wannan makamai da aka shigo da su cikin wannan ƙasa, ina za a kai su? Sannan kuma wannan makamai da aka shigo da su na waye? Sannan wa yake ɗaukar nauyin shigo da wannan makamai? Wannan ita ce tambayar da za a iya cewa al'ummar wannan ƙasa suke yi ma kansu, wanda a yanzu haka dai za a iya cewa ba mai basu a ainihin gaskiyar wannan amsa. Dole sai bayan jami'an tsaro sun yi bincike an gano ainihin wanda yake da sa hannu a dangane da shigo wannan makamai, a shigo da wannan makamai cikin wannan ƙasa ta Nijar, ko kuma an gano ainihin shi mai wannan makamai wanda ya ɗauki nauyin shigo da su cikin wannan ƙasa ta Nijar. To idan ba ku manta ba dai, ba wannan ne karan farko da jami'an tsaron wannan ƙasa suke kama a makamai ba, wanda yake ko a shekarar da ya gabata jami'an tsaron wannan ƙasa sun kama makamai da dama a lokacin da ake ƙoƙarin shigo da su cikin wannan ƙasa ta Nijar kuma a wuce da su zuwa tarayyar Najeriya, wanda jami'an tsaron wannan ƙasa sun kama a makamai wanda za a iya cewa babu adadi a shekarar da ta gabata, wanda da yawan kuma wanda suke zuwa su shigo da wannan makamai sun kasance mutane ne ma wasu na wasu ƙasashe kamar irin su Najeriya, Chadi da sauran dai ƙasashe makota, amma kuma suna shigowa a cikin wannan ƙasa ta Nijar domin su wuce ƙasar Libya in a siyo safarar wannan makamai. Bayan kuma sun yi safarar wannan makamai, sai su biyo ta cikin wannan ƙasa ta Nijar, sai su wuce sauran ƙasashen su ko kuma su wuce ƙasashen su da suke ƙoƙarin su kayi wannan makamai. A wannan shekara da ta, ko a ce a shekarar da ta gabata ma, ko shakka babu jami'an tsaron wannan ƙasa sun kama makamai wanda za a iya cewa babu adadin su. To a yanzu haka dai wannan makamai da aka kama a lokacin da ake ƙoƙarin shigowa da su a cikin wannan jiha ta Agadez, a yanzu haka suna hannun jami'an tsaro, kuma ana sa rai nan da ɗan wani lokaci bayan an zurfafa bincike za a miƙa wannan kayayyakin, ko a ce za a miƙa wannan makamai zuwa ga hannun gwamnatin wannan ƙasa domin ta duba abin da za ta yi da su ko kuma ta duba abin da ya kamata a yi a kai.